Ina so zan ɗan ja hankalinmu game da al'amuran da suke faruwa a yankunan Saudiya yanzu, wanda yake fassara mana wani hadisi na manzon Allah. Annabi ya ce la taqumu sa'atu hatta ta'uda ardul arabi murujan wa anharan. Annabi ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai an waye gari, wato yankunan Larabawa sun zama kaman magudanar ruwa, wanda za ka ga da idan ka kalli garin Makka, idan ka kalli bidiyon nan za ka ga yanzu ko ina yana nema ya zama kore. Kuma da ba a ruwan sama, ba a yawan ruwan sama a garin Makka. To yanzu kuma gashi ma ba ma ruwan sama, har ambaliya ana yi. Sannan kuma gashi an wayi gari yankuna suna zama kore, kuma har Ka'aba yanzu ana samun ruwa sosai. Wanda idan ka duba shekaru 20 baya babu wannan lissafin, babu shi. Kwanan nan ne, ko mu ce shekara 15 baya babu wannan lissafin. Ya aka yi wannan al'amari yanzu yake yawan faruwa? Wannan yake ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wata kimiyya annabi ya amfani da ita ba wajen faɗin wannan maganar. Wato ya kalla ne da hasken wahayi, kamar yadda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Babu wani maganar da annabi yake yinta da son zuciya, face duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yayi, to yayi wahayi aka masa. Yanzu ka kalli yadda garin Makka ya fara dawowa kore yadda manzon Allah ya faɗa. To wannan yana daga cikin alamatu sa'a wanda za mu iya ce al-kubra. Yana daga cikin alamanyan alamomin tashin kiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata kan cewa kiyama ba za ta tashi ba sai an waye gari ƙasashen Larabawa sun zama magudanar ruwa. Ma'ana za a yawaita ruwa a ƙasashen, sannan tsirrai za su fiffito. So idan kuka ga wannan, kiyama ta zo. Muna sane da ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana game da kiyama, ba wanda ya santa sai Allah. Yas'aluka nasu anis sa'a. Qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Allah ya ce suna tambayan ka game da kiyama. Allah ya ce wa ya sanar da kai cewa kiyama ta kusa ko kiyama tana nan tafi? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Suna tambayan ka game tashin kiyama yaushe za a aiko ta. So wannan al'amari ne da Allah ya ce ba wanda yake da ilimin ta sai shi, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Luqman, ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Lalle Allah shi kaɗai ke da ilimin tashin kiyama. Rai bata san me zai faru da ita gobe ba, sannan rai bata san a ina za ta mutu ba, rai bata san menene mahaifa ta ƙunsa ba. Gaibiya ce wannan. To wannan yana daga ciki. Yau rai bata san yaushe za a saukar da ruwan sama ba, sannan adadin abin da za a sauka yaushe za a ɗauki, Allah shi kaɗai ya sani. Wannan yana daga cikin ilimin gaibi da Allah subhanahu wata'ala ya ban kansa sani. Sai dai Allah cikin rahamarsa, don ya nuna darajar annabinsa fiye da kowane annabi, sai Allah ya ba da dama manzo Allah ya gaya mana alamomin, domin idan mun gansu mu shirya. Kuma wannan yana ƙara wa annabi daraja da ƙara gaskiya da imani da muke da shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana yayi ta, amma magana tana nan kuma ba a ganin kuskure. Ni dai har yau ban taɓa ganin wata magana da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta aka samu kuskure ba. Wallahi ban taɓa gani ba. Wallahi duk maganganun da annabi ya musamman akan alamun tashin kiyama, wallahi ba a ƙara, babu abin da ya rage na abin da manzon Allah ya faɗa aka ce bai afku ba, ko kuma magana ce an yi ta fiye da shekara 1000, wanda a wancan shekaran babu wannan abu, amma yanzu gashi nan sak yadda annabi ya faɗe shi. Wannan idan kana da hankali zai ƙara maka imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ƙara maka takawa, zai ƙara maka sabati, zai ƙara maka yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai fa an kaya musu a lokacin sun yi imani ne, amma ba su ga abin da annabi ya faɗa ba. Abubuwa da yawa da manzo Allah ya faɗa yau gashi nan, zina za ta yawaita, mata za su yawa, gashi nan muna gani, aure, abubuwa gashi nan, taqarubul aswaq, taqarubul zaman, kusantan kasuwanni a gari, a wayi gari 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 kawai ko ina kasuwa ne, a wayi gari kaga lokaci na gudu. To duka wannan abubuwan da annabi ya faɗa ga ya mun kuskure a ciki babu ko ɗaya.
Dan ya tabbatar maka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana sabati, ya ƙara mana imani, ya kuma gafarta mana. Wallahu ta'ala alam.